Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadun al-hadi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ci gaba da shirin da muke gabatarwa a wannan gidan talabishin mai suna
Africa TV 3,
da shirin da ake matake mene?
Domin yaranmu.
Domin To yau muna tare da makarantar ina kenan?
yaranmu. Ma'ahad Tsangaya Litafizul Qur'an wa Dirasat Islamiyya, Gandun Albasa.
Gandun
Albasa, Kano, Nigeria.
Alhamdulillah. To kamar da yadda kuka sani, wannan shiri ne da yake jan hankalin yara kuma yake setin yara, ake tunatar da yara abin da zai amfanar da su a cikin rayuwarsu, wanda in Allah ya so da zuciyarku da kwakwalanku gaba ɗaya za ta zama na asite idan aka bi waɗannan hanyoyi da muke bayaninnika a tare da su, kuma Allah zai albarkaci rayuwarku baki ɗaya. Allah zai sanya ku zamana masu amfani kuma ku amfanar da ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ku amfanar da gidanku, ku amfanar da garinku, ku amfanar da ƙasarku, ku amfanar da dukkanin inda wato al'umma ta manzan Allah take baki ɗaya. Kun ga kun zamana masu amfani, don ba mu san irin abin da za ku zamana ba nan gaba, ko kowa ya san abin da zai zama nan gaba? A ba sani ba ko? To kun ga wajibi ne mai shiri, mu tsara rayuwarmu don ta zama na ingantacciya, ɗorarriya, mai kyan gaske, a miƙe sabbal. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Allah taimaki wannan gidan talabishin da ake kiransa Africa TV. Allah ƙara haɓaka su kamar yadda suke so su setin yara na nan da yara na gida waɗanda suke kallon mu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya ba mu nasara. Yau guzurin da aka zo wa da yara shine wasu hanyoyi waɗanda in yaro ya bi su, ya ajiye su a cikin zuciyarsa, zai zama na mai amfani a cikin rayuwarsa, kuma zai amfanar da al'umma baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki zai sanya rayuwarsa ta zamana mai albarka. Duk wanda zai taso a ƙarƙashinsa shi ma zai zamana mai albarka. Wannan kuwa shine nukuɗa ta farko, ita ce hanyar da za ta setin ɗabi'o'inka da halayenka. Akwai hanyoyi masu yawan gaske da muka tato su gaba ɗaya, za mu faɗe su. In Allah ya sanya ka bi, ɗabi'arka za ta zama na ingantacciya mai kyan gaske. Don haka yara, sai ku shiri ku riƙe waɗannan ɗabi'o'in nan da za mu faɗa, ku sanya su su zama na gwalagwalai a tare da ku, ku ajiye su duk a cikin rayuwarku gaba ɗaya. Duk lokacin da kuka tuna su, ku aiwatar da su. Na farko dai, ma'arifatu ilalil kazib. Mutum ya san illar da take tattare da ƙarya. A zuciyarka yaro, ka san cewa ƙarya ba ta da amfani, tana da illa, kuma ba za ta sanya ka ka zamana mai albarka ba a cikin rayuwarka in ka kusance ta. Don haka ka ƙyame ta, ƙarya kar ka yadda ka kusance ta. Sannan giba, mutum baya nan ai maganarsa, ai raɗarsa, a faɗi wasu abubuwa, ko yana nan a riƙa ɗan sunkuyawa, ana ɗan wasu maganganu haka ƙasa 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 nasa, zai ji ba daɗi, kuma wannan abin ba zai janwo maka albarka ba a cikin rayuwarka. Sai kuma annifaq, munafurci, ɗaukan magana daga nan ka ɗauke ta gaba ɗaya ka je ka kai ta can, ka haɗa wata gulma, wani abu da zai zo rikici tsakanin al'umma gaba ɗaya a kasa warware shi, saboda me? Ka je ka haɗa wannan abin wanda yake mara kyau. Sannan alhasad, kar ka yadda ka siffantu da siffa ta hasada, jin Allah ya ɗauke wata ni'ima da Allah ya yi wa wani. Wani yana cikin wata ni'ima, kaso ta jirkice, ko kaso ta watse, ko kaso ta lalace. Idan kana yin haka zai zama na baka da imani. Duk mutumin da yake da hasada ba shi da imani. Wanda yake da imani ko zai zama na ba shi da hasada. Duk mutumin da yake da hasada, in dai kana da hasada to babu imani a tare da kai. Kaga in ka mutu ina za ka shiga kenan tunda babu imani? To kar ka yadda hasada ta shiga cikin zuciyarka. Wani Allah ya bashi abu, ka so ya girkice ko ya lalace ko ya kai ka rasa shi ya rasa. A'a, kai masa addu'a, ka ce ya Allah ƙara masa.
In ya samu sai ka ce Allah ƙara masa, Allah ƙara masa. Sai su kuma mala'iku su ce wa laka mithluha, kai ma Allah ya baka kwatankwacin abin da ya samu. Kaga addu'ar mala'iku kuwa ta yi iri ɗaya da taka ce? To ka gani su addu'ar su ba sa saban Allah. Abin da Allah ya ce su yi shi suke yi. Don haka idan suka roƙi Allah sai Allah ya amsa. Don haka abin da za ka yi, ka tsaya kawai ɓangaren abin da ya shafi roƙa wa mutane abubuwa na alkhairi, amma kada ka tsaya zuciyarka ta ɗimi sun samu abu kaza Allah ya sa ya rushe. A kar ka yadda. As-sariqa, ka nisanci sata. Duk abin da aka ce wannan ba kayanka ba ne, kar ka ɗauka. Ba zai ma amfani ba, zai ɓaci a banza, zai lalace a banza, ka rasa ma abin da kai da wannan kuɗin, ka rasa abin da kai da wannan kayan. Ka ɗauki wa mutum kayansa ya je ya samu nasa ne, ka ɗauka ka lalata shi, wannan ba shi da amfani. Sannan alkhiyana, ha'inci. Mutum in yana nan kai abubuwa na daidai, in baya nan ka soke shi ko ka cuce shi ko ka ɗauke man wani abu ko ka ɓata wani abu nasa bai sani ba, kai kuma kai wannan abun, to kakka siffanti da siffa ta ha'inci. Sannan algishu, algushu da ake faɗa da Hausa, kada ka riƙa ɓoye wani abu na laifi, abin da yake yana tattare da laifi sai ka ɓoye laifin, sai ka nuna kyakkyawan abin. Abin da yake mai kyau sai ka nuna shi, abin da yake mara kyau sai ka lulluɓe shi gaba ɗaya. Ba a son ka siffanti da wannan siffar, siffa ce ta wato zalunci da cutar mutane. Sannan istihza, wasa da shari'a. Istihza, izgili, mutum ya riƙa yin wasa da shari'a. An ce abu kaza laifi ne, ka ce a'a kai ba wani abu, ba wani abu ba ne. Misali cin abinci da hannun dama ake so zaka ci, sai ka ce kai da hannun hagu zaka ci. Shari'a ta ce a ci da hannun dama, kai kuma sai ka ce da hannun hagu zaka ci. Kaga in kai haka kayi wasa da shari'a. Kar kai wasa da duk abin da aka ce doka ce ta Allah, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi, kar kai wasa da shi. Ko manzon Allah ya ce kar ai wannan abin, ka ce zaka kusance shi, a'a. Kar ka yadda ka bi wannan sifar. In kai haka kana lalata ɗabi'o'inka ne, ɗabi'a ka sai ta ce zamana mara kyau. Sannan attakannus, attakannus, me takannus? Shine ake kiransa da Hausa mata maza. Ka ga mutum wato yana son ya zamana kamar ɗan daudi kenan. Kai irin shigarka ka ce ta mata za ka yi, maganarka irin ta mata, tafiyarka irin ta mata, duk ka zama na mace kenan, kana son ka zama na mace. To duk mutumin da ya haka zai shiga cikin tsinuwa ta Muhammadin Rasulullah. Allah madaukakin sarki ya la'anci waɗanda suke yin irin waɗannan abubuwa. Tsinuwa kai ta Allah subhanahu wataala. Wa yake son Allah ya tsine masa? Subhanallah. Wa yake so? To kar ka yadda ka shiga cikin la'ana ta Allah subhanahu wataala. Wanda yake irin wannan ɗabi'ar ba ta da kyau. Hakanan tashabbuhu bin nisa, ka riƙa kama da mata, kai kayayyakinka kawai na mata za ka sa, ko kuma mace ta ce ita kayan maza za ta riƙa sawa, ba daidai ba ne. Shari'a ta addinin musulunci ita ma ba ta yadda da haka ba. La'ana Allahu rijal almutashabbihina bin nisa wan nisa almutashabbihati bir rijal. Aw kama qala annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki ya la'anci maza da suke kama da mata, su sa kayan mata, su ce kayan mata za su sa. Haka nan mata da za su riƙa sa kayan maza ba a so. A al'adance za ka ga waɗannan kayan duk na mata ne, waɗannan na maza ne. Hijab, a ganka ka sa hijabi za ka tafi masallaci, kayan mata ne ko na maza ne? Mace kuma ta ce za ta sa hula ta tafi masallaci ba hijabi, kayan maza ne ko na mata ne? A ganka ka sa sarƙa a wuyanka, kayan waye?
Mata.
A ce za ka sa wato ɗan kunne, kayan waye?
Mata. Na mata ne.
Kayan waye?
Na mata.
Na mata ne. Irin babban riga, waye yake sa babban riga?
Maza.
To ka gani, to amma sai ka ga wasu su ce suke kai dole sai sun yi sa kwalliya irin ta mata. Maza su ce su ma za su sa kayan mata. Wannan ba daidai ba ne. Shari'a ta addinin musulunci ba ta yadda da irin waɗannan abubuwan ba. Sannan idan kana son ɗabi'o'inka da halayenka su zama na ingantattu, sai ka tsallakar da kanka a bisa kalle-kallen fina-finai. Tabdija, Kallon fina-finai kala-kala gashi nan ratutu kala-kala kala, kakka yadda ka riƙa kallon wannan aflamil khali'a, fina-finai wanda suke na batsa, wanda suke nuna abubuwa na tsaraici, ba su da kyau. To a ɗabi'o'inmu ana suturta jiki ne, ana killace jiki gaba ɗaya. Ka suturce hankalinka, ka suturce jikinka, ka sa tufafi waɗanda za su suturce ka gaba ɗaya, lab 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 lab. Kar ka yadda ka riƙa kalla. In kana kalla sai kwakwalwarka ta riƙa ja baya, tana ja baya. Sannan istima'ul musiki, duk abubuwa na kayan kiɗe-kiɗe-kiɗe, kar ka riƙa sauraron su. Duk wasu abubuwa na kiɗe-kiɗe-kiɗe da ake yi da na goge-goge-goge da ake yi, ana jin su ana waƙoƙi, kar ka riƙa sauraron su, duk kayan shedan ne. Kana son ka kawa da shedan ya zamana shine abokinka? Shedan ku abin da yake zuwa da shi, wato yana zuwa da kaya na datti ne. Kai kuma idan abokinka ya zama na shedan, to babu shakka kayan datti zai riƙa kawo maka, kayan ƙazanta zai riƙa kawo maka, kai ne abokinsa. In ka zo za ka ci abinci ma da yake abokinka ne, sai ya tsoma hannu ku ci tare da shi, ya je ya taɓa ƙazanta, ya zo ya sa hannunsa a cikin abincinka, ya sa maka datti, ya sa maka guba ka ci. Shine za ka ga mutum wani ya gamu da rashin lafiya ma wacce ba a san ma ta ina take ba, ƙazantar shedan ce da yake gayyato shi. Kiɗa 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 kiɗan nan, waƙe waƙe waƙen nan da ake sa, kar ku saurare su, suna janwo shedanu su shigo cikin gidanku. Amma ana sa karatun Ƙur'ani sai ka ga shedanu duk gaba ɗaya suna wucewa, suna kaucewa, ba sa shigowa cikin gida. Waɗannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ɗabi'o'inka idan kai za ka gyara su, za su samu kyau, su sana suna ƙyalli ƙyalli ƙyalli, kowa yana sha'awa ka ga kaɗan ƙarami ne, amma sai a ce wani kai yana da ɗabi'a mai kyau, wance tana da ɗabi'a mai kyau, wane yana da hankali. Sannan yana ɗaya daga cikin hanyar da za ta daɗa kula da imaninka gaba ɗaya, imaninka ya zama na ingantacce, wato kafuwar aƙida ingantacciya a cikin zuciyarka. Aƙida wacce take mai kyan gaske ta kafa a cikin zuciyarka, wannan za ka samu nasara a cikin tafiyarka baki ɗaya. Amma da ka samu gurɓatacciyar aƙida, to sai ka zamana ba ta da kyau. Kuma wannan baya samuwa sai an samu malami mutumin kirki, bawan Allah, wanda zai ɗora ka akan abin da Allah yake so, annabi yake so, akan daidai, ya ɗora ka akan daidai. Amma duk malamin da zai ɗora ka akan son zuciya, duk malamin da zai ɗora ka akan ka kaucewa abin da annabi ya faɗa ko abin da Allah ya faɗa, to wannan malamin turguɓaɓɓe ne kuma ba shi da amfani, zai ɓata maka ƙwaƙwalwarka, sai ƙwaƙwalwarka ta lalace. Shi ya sanya ake son irin abubuwan da ka ji na tunatarwa a gida, in ka je gida ka riƙa ba iyayenka labari, sai ka ce yau a makaranta an mana bayani akan kaza da kaza. Shi kuma babanka ya tsit ya ji abin, yana ji, idan ya ji hanyar ba ta da kyau sai ya ce kai wannan abubuwan ba shi da kyau, ko kuma ya ce a kira mun malamin, ko kuma bari na kai wa malamin ziyara, ko bari na kai wa makarantar ziyara, na ji yara sun zo da kaza da kaza da kaza. Shi ma malam baban yaran Allah ya sanya ya karanta, ya ji, ya san abubuwa, sai ya ji. In bai fahimta ba sai ya je ya ƙara neman fahimta ko ya tambayi wasu malaman kafin ya ji. Amma in aka ƙyale ka akan koyarwa wacce take mara kyau ta wani turgubabban malami, sai ka lalace gaba ɗaya, kuma ba za ka gyaru ba. Gyaruwa sai a sha wahala kafin ka gyaru. Sannan asibatu alal ibada, yaro ya tashi a cikin ibada, ka tashi wajen ibada, ka tashi wajen ibada. Duk mutumin da ya tashi wajen ibada ga Allah subhanahu wata'ala, bin Allah da bin dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan yaron zai zama mai amfani a cikin al'umma, kuma wannan yaron zai zama na abin sha'awa. Misali sallah, duk lokacin da ka ji kiran sallah ka fatse ka tafi kai sallah. Azumi, idan azumin watan Ramadan ya zo ka kula da ɓangaren abin da ya shafi azumin nan a riƙa yi. Shine zaka ga 'yan ƙananan yara ana ɗan ta'awudin su, ana sabar da su yin azumi. Wani ma idan an fara ɗan azumin, an fara an fara, an je ƙarfe 1 sai a ce ya sha ruwa. Yana sabawa, wata rana sai ya je ƙarfe 4, wata rana sai ka ga ya kai azumin. Ta haka ake sabawa, ana sabawa, ana sabawa. Amma idan baka saba ba sai ka girma kana fakewa, kana zuwa kana karya azumin, kun ga babu daɗi. Sannan annawafil, na filfili, ɗan ƙaramin yaro ya tashi da yin nafilfili. In an je masallaci kafin a yi sallah ya nafilfili, a gida ya riƙa yin nafilfili, da daddare ya riƙa yin nafilfili, sallar walha ya riƙa yi.
Kakkace sallar tsofaffi ce, a'a, sallar masu wayo ce. Wanda yake da wayo shine yake yin haka. Ka kusanta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sai a ganka kana wannan sallolin. Dan akwai wasu yara suna nan yan ƙanana, iyayensu duk sun faɗa mana har sun fara yin sallar walaha, suna yin sallar walaha. Kaga yaro idan ya tashi a bisa ibada da tsare ibada, to yana kare kansa daga shedan. Shedan ba zai zo cikinsa ba, ba zai haɗu da shi ba, ba shi ba shedan, ba shi ba aljani. Dan aljani baya kusantowa gurin wanda yake ibada. Sannan tilawa, tilawatul Qur'an, a same ka gana yawan karanta Alqur'ani mai girma. Sannan al'azkar as-sahiha alwarida anin Rasul sallallahu alaihi wa sallama, zikirin da ya zo daga Muhammadin Rasulullah ingantacce, zikiri ingantacce da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai kyau, mai kyau, shi za ka dawwama a kansa kana yi. Idan kana yin haka, hanya ce da za ta taimake ka a cikin rayuwarka. Ƙira'atu kutubun nafi'a, karanta littattafai masu amfani. Duk littafin da yake mai amfani ka karanta, da boko ne, da addini ne aka yi littafin, da Hausa aka yi littafin, ka karanta shi, littafi mai amfani. Kar ka ɓata lokacinka kana ta karanta littattafan da suke na soyayya. Allah kiyaye, tun kana ɗan yaro gaba ɗaya ka riƙa ɗauka kana ta karanta littattafai na abubuwa na jan hankali wanda ba su da amfani gaba ɗaya. A'a, ba ruwanka. Sai ka ce a bani littafin da aka yi aka rubuta shi wanda yake bayani akan sira, a bani littafin da aka yi wanda yake bayani akan farillan alwala, sunnonin alwala, yadda za a gyara sallah, yadda za a yi kaza. Idan kai haka, Allah zai taimake ka a cikin rayuwarka. Sannan littattafai na sira, tarik ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tarik ɗin sahabbai, tarik ɗin tabi'ai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai na manzon Allah, tabi'ai waɗanda suka biyo sahabbai, dukkan ka riƙa karanta tarik ɗin su baki ɗaya, da tarik ɗin mutanen kirki, manya-manyan mutanen kirki da aka ji su waɗanda ba sahabbai ba ne, ba kuma tabi'ai ba ne, amma daga baya-bayan su suka zo, kamar irin su kenan, irin su Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi'i ko Imam Malik, suwa kuma irin su Sheikh Usman bin Fodio, ga wani ma ya ƙara faɗa irin su a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ko Gumi kenan, da kuma irin su a Sheikh Jafar Mahmud Adam, irin manya-manyan malaman nan namu da ake ta kallon su a Africa TV. Duk malaman nan namu da ake kallon su a Africa TV ga su nan, duk manya-manyan malaman nan namu da suke ta kullum abin da suke zaburarwa suke suna ta setin mutane. Su ne kuma za ka gansu a Sunna TV da Africa TV duk gaba ɗaya, duk ka gansu suna ta fitowa. To duk waɗannan malaman gaba ɗaya, duk tarik ɗinsu gaba ɗaya, duk abin da suke ka riƙa sauraro kana kallo. Duk malaman nan namu, ina jin ai kuna da Africa TV a gidanku, kuna kallon ta ko? Kuma kuna kallon malamai gaba ɗaya kullum aikin da suke tunatarwa suke, seti suke gaba ɗaya. To duk malaman nan da suke fitowa a cikin Africa TV ake kallon su, ka riƙa sauraron su baki ɗaya, duk gaba ɗayan su, duk abin da suke ka riƙa sauraro, wannan yana da kyau. Sannan karanta tarik ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rayuwar manzon Allah, daga inda aka haife shi, daga inda ya fito, daga inda ya tafi, daga inda ya kaza, daga inda ya kaza, duk labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka co kam ka riƙa karantawa. In kana yin haka, Allah madaukakin sarki zai albarkace ka. Sannan abu na gaba wanda zai ƙara sanyawa zuciyarka ta zamana ingantacciya kuma ka zamana mai amfani, yaro mai amfani, shine duk abin da yake na haram ka nisance shi. Duk abin da yake na haram ka nisance shi. Wa zai faɗa min wani abu guda ɗaya wanda ake kiransa haram, wanda haramun ne a yi ko a ci ko a aiwatar da shi? To ba shi na.
Kamar shaye-shaye.
To alhamdulillah, me sunanka?
Hassan Muhammad Hassan.
Hassan Muhammad Hassan. To kun ji Hassan Muhammad Hassan abubuwan da ya faɗa, ya ce akwai wani abu wanda yake mara kyau a dangane da al'umma idan mutum yana yi gaba ɗaya, kuma abin ne na haramun ne, shi ne ya ce kamar shaye-shaye. Tabɗijan shaye-shayen nan ya haɗa da kamar shan me kenan? A faɗa min irin abubuwan, faɗa min wasu abubuwa.
Kamar menene wajen shaye-shayen? Shan shayi ko kwa? Eh, to kamar shan me? To kun ga shan taba ba kyau. Shan me kuma? Shisha ita ma ba ta da kyau, ganye ba ta da kyau, giya ba ta da kyau, ko ƴarmu ba ta da kyau. Eh, mai duk waɗannan gaba ɗaya duk, to duk gaba ɗaya Allah saka ma da alkhairi, ya yi kyau. To ga wata can ma, ita ma za ta faɗa mana wani abin da yake ba shi da kyau a nisance shi. Bari mu ji. Na'am.
Fasikanci.
A'a, to me sunanki?
Hassana Sani Usman.
To Hassana Sani Usman, daga wannan ɗin, kamar menene wanda kike ganin cewa abin da yake haramun ne ba a so a kusance shi?
Fasikanci.
Fasikanci. To kun ji fasikanci, abin da ake kira alfusuk, fasikanci shine alkuruji an da'atillah, fita daga biyayya ga Allah. Duk abin da ka san sabawa Allah ne, in ka yi shi to ka sabawa Allah, wannan abu ne haramun, ba shi da kyau. Sai kuma me? To ga wata can za ta faɗa. Aha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na.
Sunana Sebastian Muhammad daga makarantar Ma'ahad Tsangayar Tafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya.
To malama Suwaiba.
Kar mutum ya sato abin da ba nashi ba ya zo ya raba muku kuma kun sani.
Kai! A ya zo ya raba musu dai, kar ya raba mana. Allah saka da alkhairi. Ta ce mutum ya je ya sato wani abu wanda ba nasa ba, ya zo kuma ya raba muku. Ni ba zan ce ya raba mana ba, sai dai ce ya raba muku ko? Ya raba muku? Ya raba musu ko? To ya je ya raba wa wasu, wannan ba daidai ba ne. Yin haka ba daidai ba ne. Yin haka ba daidai ba ne. Gaskiya ne sai ba. Allah saka da alkhairi. Sai kuma wa? Na'am, eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Muhammad Shehu Abdullahi daga Ma'ahad Tsangayar Tafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya.
Da kyau, na da kyau Muhammad Shehu.
Abin da yake mara kyau shine rashin yin sallah.
Eh. Da kyau.
Rashin yin sallah haramun ne, gwara ka dinga yi yanda Allah zai dinga baka lada kuma kana aiki da shi.
Eh. Yawwa. Gaskiya ne. Wato wani zaka ga sallar in ya ga dama, wai sallah guda nawa ake nema Muhammad a kullum?
Guda biyar.
Guda ba guda uku ba ce? Eh, eh, guda to wace ce da wace ce?
Asuba, azahar, la'asar, magariba, isha.
Aha. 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 To isha raka'a nawa ce?
Huɗu.
Magariba raka'a nawa ce? Asuba raka'a nawa ce?
Biyu.
Kai ba uku ba ce? Bayan an yi bacci an huta an shakata an tashi sai a biyu kawai? Eh, nawa ake yi?
Biyu.
To kuma azahar fa?
Huɗu.
To karatun azahar a ɓoye ake ko a bayyana ake?
A ɓoye.
Eh, ba a bayyana ake ba?
A ɓoye. A.
Ba a jin karatun liman a sallar la'asar? Eh, eh.
Ba a ji.
To a yaya ake kenan?
A ɓoye.
To magariba ba?
A bayyane.
Raka'a nawa ce ake a bayyane?
Raka'a ɗaya. Biyu.
Raka'a da ka ce ɗaya.
Biyu. A ai.
To na farko ko na tsakiya ko na ina ne ake yi a bayyana?
Na farko da na biyu.
To alhamdu, ta farko da ta biyu kenan. To wannan abu ya burge ni. To don haka kakkai wasa da sallah. Kun ga wannan ya nuna mana yana kula da sallah kenan. Wani kuma idan an tashe shi an ce ya je ya sallah sai ya canja guri, ya je lafiya a wani guri ya kwanta, an ce masa ya tashi ya tafi sai. To kun ga wannan ba daidai ba ne. To babu shakka yin haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu a dangane da munanan ɗabi'u. Allah ya sanya mana albarka. A nan za mu tsaya mu ce subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.